Ana cikin zama na rayuwa cikin gida jin daɗi. Wata rana babu mai gida ba uwar gida zaman gida ba daɗi. Wata rana farin ciki, wata rana bakin ciki. Shi zama na duniya dama wata ran a sha zama ne. Wata ran a sha maɗaci, wata rana duniya sabuwa, wata rana sai ta mafurfura. Duniya majaujawa ce, guguwa mai jijjiga ce, guguwa bakar maciji cutar da yaro ki cuci babba. Wata rana, wata rana, wata rana, wata rana.
Har yawu na ya tsinke momi. Ka ina ma dai a ce na iya girki kamar ki.
In kika sa kanki za ki fi ni iya girki. Ni ma da lokacin da nake karama a gidanmu ai ban iya komai ba.
To dai gaskiya ina son in koyi girki sosai, amma ke din ce ba kya son koya min.
Ba koya miki ne ba na son yi ba. Ba na son raba miki hankali ne. Saboda kin ga karatunki yana son nutsuwarki gaba ɗaya. Shi ne yasa. Amma ko yanzu aikin iya girki daidai gwargwado Zainab. Kuma ni na san cewa ko aure ne miki a yanzu ne babu wanda zai koro ki.
Salma my daughter. Ya aka yi? Kin ga saboda ke na sa mahaifiyarki ta dafa mana kuskus don mu yi breakfast. Kin ji daɗi ka?
Na gode, Daddy.
Kin gode? Ta muje. Salma. To mu je ki cika cikin ki ko? Ta saka. To zagaya can ki zauna. Yawwa.
San da fitowa daɗi.
Yawwa Zainabu Abu. Ke dai ba kya so mahaifiyarki ta yi ta aiki ita ɗaya. Kin fi so ki ta taimaka mata. Kina son ta fa.
Kai ma ina son ka daɗi.
To na gode. Allah ya albarka ko. To bismillah ki ci abinci. Ki cika cikin ki fa.
Gwale me kike min ne?
Na shanye miki askirim ɗinki jiya.
Ai ko wallahi sai kin biya ni.
Wai me yasa ke biye mata ne da girman ki? Da Allah ku ba mu mai karin kumallon mu, kun ji ko?
Daddy, Daddy, wani yana kira.
Kinga, Salamatu, kar ki ɗaga wayan nan. Kar ki ɗaga wayan na ce. Na ce kar ki ɗaga wayan.
Anty, wane ne Honey?
Kar ki ɗaga, Salamatu. Salamatu, ki saurari abin da zan faɗa miki.
Sau nawa zan saurare ka? Bayan sauraren naka ba shi da amfani. Sai yaushe za ka girma? Alhaji, ba ka tunanin 'ya'yanka mata ne? Kana cin amana ta? Kana bin 'ya'yan cikinka? Ba ka tsoron a ci amanar 'ya'yanka idan ka aurar da su? Ba ka tsoron a lalata maka 'ya'ya kamar yadda kake lalata 'ya'yan mutane? Haba Alhaji, duk wanda ya lalata ɗan wani ba a rayuwa, wallahi wallahi shi ma sai an lalata ɗan shi. So nawa zan gaya maka haka?
Kinga, kin san dai ina son ku.
Ba gaskiya ba.
Ga dai wadda kake so can, wadda ka ɗora honi akan sunanta.
Salamatu, kar ki ɗau alhakina. Yarinyar nan da kanta ta rubuta wannan abin a wayan nan. Ni kaina da na gani na yi ƙoƙarin gogewa, sha'afa na yi, mantawa na yi.
Dan Allah, dan Annaba Alhaji, ka daina neman mata. Ba na so yaran nan su san halin da kake ciki. Idan ni na danne abin a zuciyata, su ba za su iya ba. Alhaji, ka ji tsoron Allah mana.
To, kin ga na yi miki alkawari daga yau na daina. Kuma duk wani abin da zai kawo saɓani a tsakaninmu zan yi ƙoƙari in kiyaye shi. Kuma duk wata alaƙa da wata yarinya daga yau, daga yanzun nan, na miki alkawarin na daina. Kuma ba zan sake hulɗa da wata 'ya ba. Na yi miki alkawari. Don Allah ki haƙuri.
Da gaske kake?
Da gaske nake yi. Zan yi ƙoƙari in nesanta kaina daga gare su. Kuma duk wani abu da zai kawo cikas a cikin zamantakewarmu zan yi ƙoƙari in kau da shi. Don Allah ki yafe mu, ki yi haƙuri. Yawwa Salamatu, yanzu ko ki shiga bayan gida ki wanke fuskar ki kafin ki dawo, kar yaran nan su ga wani abu kamar kuka a fuskar ki, kin ji? Bari ni in koma wajen su.
Wataran wata rana ce mai ban tsoro rai yayi kuna mutuwar ka. Wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana.
Daddy, ina Mommy?
Tana nan fitowa yanzu.
Daddy, wane ne Honey?
Wani abokina ne.
Daddy, Honey fa zuma kenan ko?
Eh, na sani.
Daddy, amma me yasa kake ce masa zuma?
Ai, mafaɗaci ne, ba shi da haƙuri.
Ke Salma, ki ci gaba da cin abincin ki.
Wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana.
Zainab, Salma, ku ɗauki abincin ku shiga ciki.
Ki wuce mana.
Gaskiya kin ɓata min rai. Yanzu kin san irin bala'in da kika cajo min a gida kuwa? Na sha faɗa miki in kin san ina gida ki daina min waya saboda matata, amma kin ki ji. Yanzu da ƙyar na shawo kanta, na san ma haka ma ba wai haƙuri ta yi ba. A to ai kowace matsayinta daban, amma dai ya kamata ki san ina son ki ko? To yanzu dai ya wuce, faɗa min inda kike ne. Ina kike? Ki faɗa min mana, maganar fushi ya wuce a ina kike? To, ko ke fa? I love you. To ina zuwa yanzu, jira ni a wajen, zan zo in ɗauke ki ko? Yawwa. Yeah.
Mai son kashi za ya cece ka wata rana. A dalilin biyan bukatunka wata rana. Wasu sun fi biɗar abin hannunka dare da rana. Ka ajiye muhimmiyar buƙatar Baka ma kula da 'ya'yanka wanda su suka zama magadanka.
Zainuba, da farko dai ina mai neman afuwarki da kuma sassauci bisa laifin da na yi miki. Amma in son samu ne ki yafe min gaba ɗaya.
Ai masoyi baya fushi da masoyi. Ka manta a shiga cikin soyayya akwai yafiya?
Yes, shi yasa nake daɗa son ki a zuciyata. Yanzu ina muka nufa?
Yanzu dai za mu fara tsayawa in ci abinci saboda ita kaɗai ne kwakwalwata take iya tunani. Daga nan mun gama ci zan iya tunanin kuma me za mu yi next.
An gama. Amma wannan kwalliyar ai ya kamata in biya kuɗinta. Dan ta yi min.
Wannan kwalliyan ai bata yi kyau ba akan wanda na yi maka tanadi.
Har akwai wata kwalliyar da kika yi min tanadi ban sani ba? A to ai da kin faɗa min ne sai in shirya kafin lokacin.
Wata rana, wata rana, wata rana.
Yi mana. Akwai wata rana ta musamman da zan kira ka. Ware mana, amma sai ranar sannan zan kira ka.
Wata rana, wata rana, wata rana.
Ni kuwa ina jiran wannan rana. To maimakon ki faɗa min tun yanzu domin na shirya.
A'a, ban gaya maka ba. Saboda ina son in gano ni ma ina da muhimmanci a wurinka kamar yadda kake da muhimmanci a wurina.
Ai ko ke kike da muhimmanci a wurina. Ai ba ma a wurina kawai ba, a cikin zuciyata kina da muhimmanci. Yeah. Hajiya ai ba ta gajiya da korafi. Amma dai Allah ya kai mu jibi. Kin ga har yan gaishe gaishen mutuwar da ba ba sai an bari. Insha Allah za mu tafi gaba ɗaya.
Anti, ina za mu je?
Kano za mu je.
Za mu je gidan zu?
Sosai ma za mu je mu ga giwa da zaki ko?
Da Allah jibin idan ta yi kada kowa ya makara, kowa ya shirya, lokaci na yi sai mu tafi. Saboda gaskiya ina so mu shiga Kano kamar ƙarfe 10. Kin ga ke Zainab, ke ce in za mu yi tafiya kike ɓata mana lokaci. Ya kamata ki shirya da wuri.
Insha Allah wannan karan sai dai in jira ka daɗi.
To, shikenan Allah ya sa. Jibin ma wace rana ce?
Laraba ce.
To ba ranar sa. To Allah ya kai mu.
Amin. Salma, je ɗakin antinki, ce ta fito ita muke jira. Matsalar yarinyar nan kenan ita dama nawa.
Ya na ganki ke ɗaya kuma a zaune. Na shauran yara.
Na tura Salma yanzu ta je ta kira Zainab a ɗaki.
Ki duba yanzu har 8 saura. Ya kamata mu shiga Kano rana bata take ba. Ina suke ne?
Alhaji mun fa shirya tun ɗazu. Ba dan da wannan mashiriri ce yarinya ba, da yanzu kai muke jira ma.
Zainab! Zainab!
Na'am daɗi.
Wata rana mai rai da kunci za
Ya kwana.
Tashi ku tashi ku tashi mu tafi yanzu Abdul na can yana jiran mu a waje.
wata rana
Ku shigo ku fito da kayan.
zuciya ba.
Rike wani. Ke kuma sai ki zo babban.
Rana, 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 wata rana, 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 wata rana, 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 rana.
Abdul, yawa sannu ka. Sannu. Tun ka zo a shi.
Hajiya, barka fitowa.
Yauwa Abdul ya aikin.
Lafiya kalau. Ranke daɗe.
Wata rana farin ciki.
Wai ke yaushe za ki canza halin ki? Abdul ne yake gaishe ki ba ma ke za ki gaida shi ba? Saboda rashin kunya? Amma dai kin san ya girme ki ko? Kin san duk ranar da na sake gani ya gaishe ki ke biki fara gaishe ki ba? Wallahi sai ranki ya ɓaci.
Amma Salamatu, na sha gaya miki ki daina yi mata faɗa. Yaran ta ne, za ta zo ta gyara ai.
Haba Alhaji.
Na gaya miki mana.
Amma dai ka san ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ko ya bushe wallahi karyewa zai.
Wata rana bakin ciki, shi zama na duniya dama wata ran a sha
Lafiya kalau Salmat. Kin tashi lafiya?
Lafiya lau.
To sannu. Yaya fim ɗin jiya yayi kyau kuwa?
Ya yi kyau yaya. Akwai abin tausayi kuma har sai da na yi kuka.
Allah sarki Salmat. To daga yau kar ki ƙara yi wa fim kuka.
Shiga shiga ciki. Yawwa, to ki zauna da zaki. Ina zuwa, ina zuwa. Ina jin ki baby. To kin sani ne, yanzu haka ni da iyalina gaba ɗaya muna cikin mota, mun shirya za mu tafi Kano biki, kuma daga nan akwai gaisuwan mutuwa da zan yi. Kuma yanzu hakan nan wayan nan da muke a cikin mota na ba su. Eh, zan koma in je mu tafi. Kin ga, to shikenan. Abin da nake so da ke yanzu, ki bani minti 20. Minti 20 ya yi yawa? To ki bani 10 kawai. Kin gane, zan zo in same ki. Kar ki ji komai. Eh, yawwa. To shikenan. Eh. Wato Hajiya, akwai matsala.
Wace irin matsala?
Ba zan iya tafiya Kano tare da ku ba. Wani mitin ne ya taso min a Lagos wanda ya zama wajibi in halarci wannan mitin ɗin domin ni ne zan gabatar da shi.
Ai ya kamata ka gaya musu irin uzurin da yake gabanka. Bai kamata ka nuna musu nasu uzurin ya fi na iyalinka ba.
Ba haka ba ne Salamatu. Ke na san in na buɗi baki na gaya miki za ki fahimce ni fiye da su. Babu irin kalaman da zan gaya musu su fahimce ni, dole sai na halarci wannan mitin kuma ni ne mai gabatarwa. Amma na miki alƙawari ƙarfe 4 na yamma ina cikin Kano in Allah ya yarda. Daga Lagos zan sauka a Kano. Kar ki yi musu da ni. Bai kamata ki yi musu ba. Ki haƙuri kawai ku tafi haka. Abdul,
Na'am Alhaji.
na san dai baka da matsala, amma ya zama wajibi in jaddada maka ka kula da hanyar nan sosai. Sannan Allah ya kai ku Kano kamar ƙarfe 4 sai ka je airport ka ɗauko ni, zan taso daga Lagos.
To shikenan Alhaji, ba damuwa.
Da kun kai sai ku mun waya, kun ji? Ke Zainab, tashi ki dawo gaba. Ki zauna a gaba, fito ta nan. Yi sauri. Yawwa, to ku je. To gyara gyara. Salamatu, da kun kai ki mun waya, kin ji? Allah ya kiyaye. To Abdul, Allah ya kiyaye.
Wata rana, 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 wata rana, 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 wata rana, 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 rana.
Wai ke ba ki bacci ne?
Wai kai dole sai ka kula ni?
Allah ya baki haƙuri. Ya za ki canza min waƙa?
Saboda bana so.
To ai ba saboda ke na saka ba da.
Amma dai ka san da motar da abin da yake cikin motar duk mallaki na ne.
Na ji, ki haƙuri.
Abdul, daga yanzu idan Zainab ta ƙare maka rashin kunya, ka ɗauki mataki akan ta, ni ce na saka.
Kar ki damu Hajiya. Ai ba laifinta ba ne, laifina ne da nake kula ta har take yi min.
Ja'ira mara mutunci. Ke dai baki da kunya a rayuwarki?
Baby, my beautiful baby. Ya na ganki haka? Lafiya dai ko? Kai baby, wannan kwalliya haka? Sai ka ce hurul aini? Ko ita ce wacce aka yi min tanadi?
Dan ma mai gadin ka yana so da farko ya raina min wayo ya hana ni shiga sai da ya kira ka. Kwalliya kuma ka san ai dole in dage. Tunda na ga wannan matan taka ta matsa lamba.
Gaskiya kina da kaifin hankali da basira. Baby, I really miss you.
I miss you too.
Irin wannan kallon fa, ai sai ya kashe ni rai.
Me ya faru?
Gaskiya baby ba kyauta min ba. Kin sa na yi wa iyalina ƙaryar tafiya, kuma na bar su sun yi tafiya. Ina ji a raina kamar ban kyauta musu.
Ya kake magana kamar sabon shiga? Yau ka saba yin ƙarya? Duk waɗanda kai a baya ba su dame ka ba sai wannan ƙwaya ɗayan ita ce ta zama matsala? Gaskiya fa ya kamata ni ma ka dinga kyautata min. Ko so kake ka nuna min ka fi son iyalinka a kaina?
To in ban da abinki baby, ai kowa matsayin shi daban a cikin mu. Amma fa ina so ki sani ke special ce, domin zan iya yin komai domin in kyautata miki.
Wata rana duniya sabuwa, wata rana sai ta ma farfara.
You understand?
Duniya majaujawa ce, guguwa mai jijjiga ce.
Ma dai ka san kai kaɗai ne.
Da gaske ke yi? Allah ya na ji.
Kowa ya kwanta, kuma kowa ya kulle idansa. Duk kuma wanda ya ƙi, sai na fasa mai kai. Cinnaka!
Yes, oga.
Kunama!
Yes, oga.
A caje su, a tabbatar an anshi komai da gane su, ko da takarda ce. Hey! Ba ni nan. Hey! Ba ni. Ke kuma ba!
Get up! Touch! Kowa ya kneel down! Kneel down!
Haba yara, yanzu rashin imanin naku ya kai ga har tsohuwa ba za ku saurara mata ba saboda Allah. Ku taimaka min don girman Allah.
Ke tsohuwa! Kama bakinki, ja girmanki. In ba haka ba zan fasa kanki da abin da ke cikin shi.
Allah ya ba ku haƙuri.
Ke ma shi auren nan. Duk wannan motsa zan harbe shi. Duk wannan motsa zan harbe shi. Kai! Ina aljihun kai ke ne?
Muna bata jiba mabanda ne dan.
Ka juwawa an gaya ma nan a riga muke?
Mino ni ba ma yin aljihu a jikin rigar mu.
Sai dai me?
Sai dai jaka.
Na jikan naka take?
Ni ma haukashi ne, na ba da ajiyan jaka a gida. Bana yawo da jaka.
Kai, ka faɗa min inda kuɗin ka suke!
Sai kai daɗe ban da kuɗi sai dai shanu a ruga. Ka taimake ni. Kai mini rai. Mun je gida zan baka shanu.
Me yasa kashe shi?
Ya ba zan kashe shi ba?
Saboda bai aikata laifin kisa ba. Sai mutum ya mana gaddama sannan muke kashe shi, ko ka manta ne?
Kai ne dai ka manta da dokar da mugu ya kafa mana. Kafin mu fito operation, an ɓata masa rai kuma ya yi alƙawari. Duk wanda ya biyo hanyar nan a kansa zai huce. Kuma ina tabbatar maka da yau kar ka sake samun baki akan hukuncin da na ɗauka in mun zo operation. In ba haka ba zan cire ma kunne.
Dan baka cire mun kunne ba, baka amsa sunan ka kunama ba. Na lura kwana biyu nan kana shige maci da kudindine. Zan maganin ka fa.
Idan ka sake nuna da bindiga kafin ka ankara na fasa ma kai da alburushi.
Kai! Kunama, kana da imani da tausayi? Ka shiga wannan sana'ar tamu? Barka jin gaya ma. Kai mana taurin kai ko babu kuɗi a tare da ita, sai na kashe ta. Ina fatan dai ka gane ko?
Yes sir.
Cinnaka.
Yes sir.
Akwai kuɗi a tare da su ne?
Babu.
Saboda haka a kashe kowa. Motar nan mu shiga da cikin daji. Gawa kuma a zuba ta rami.
Gama sa.
Abdul.
Na'am Hajiya.
Gaskiya ni fa wallahi hankali na bai gama kwanciya da hanyar nan ba.
Wallahi ni ma momi tunda muka taho gabana yake faɗuwa. Hankali ban san me yasa ba.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru insha Allah. Amma dai gaskiya hanyar ta ɗan yi tsayi kafin a koma titi.
Abdul, hanyar nan fa babu ta da kyau.
Ta yaya kai kika san bata da kyau?
Hankalina ne bai kwanta da ita ba.
Ga wani nama nan bisa dukkan alamu ya fi kowane nama tsoka a cikin wanda muke kamawa.
Ƙwarai da gaske ni ma na lura da haka.
Saboda haka, don haka babu wasa, babu sani, babu sabo. Idan kuma mutum ya kawo wurki,
Mu gaggauta miƙa shi lahira. Mugu ya ce iya adadin mutanen da muka kashe, iya adadin ladan za mu samu. Kuma ya ce idan muka yi katari da babban mutum ko ɗan babban mutum, bayan mun anshi abin da yake hannunsa, mu ɓatar da shi.
Mu tafi mana, mu tafi, mu tafi Abdul.
Sun tare mu ta baya, ga sunan kuma ta bayan mu.
La ilaha illallah.
Ka gane mana.
Wata rana duniya sabuwa, wata rana sai ta ma farfara.
A tsaya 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 tsaya.
What?
Switch off your phone. Ka kashe wannan.
Ah. Kin san na kashe ɗan ma na za a yi. Sai dai sa ta sai.
To ai vibration ɗin sai ta.
No, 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 zan kashe ba.
Wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana.
Okay, bye.
Sauka, sauko. Down, get down. Sauko.